Babban abin da muke jan hankali a kansa shine kowa ya san cewa Allah subhanahu wataala ya san abin da ke ransa. Allah ya san abin da yake cikin ransa, saboda haka ya kiyaye Allah. Babbar ni'ima da Ubangiji subhanahu wataala yake yi wa ɗan adam bayan ni'imar imani da yake sanya masa a ransa, a zuciyarsa, ta ce ni'imar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani abin da mutum zai yi, idan aka ce babu zaman lafiya, ba zai yiwu ba. Mu sani cewa duk wani wanda ya taimaka wajen ɗigar jinin wani mumini, wani musulmi, ko da ba shi ne ya yi abin da hannunsa ba, amma ya zama da taimakonsa da zigarsa, to da shi da wanda ya duk ɗaya suke a gurin Allah. Duk irin abin da Allah zai kama wancan da shi, shi ma sai ya kama shi da shi. Kowa ya je ya zaɓi wanda shi yake ganin tsakaninsa da Allah in an titsiye shi zai faɗi dalilin da ya sa ya zaɓe shi. Gabanin mu shiga tafsiri, za mu yi far'akarwa, sannan kuma mu shiga karatu. Duba da cewa yau shine jajiberan zaɓe, gobe ake shirin fita domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya. Jan hankalin da muke yi shine irin amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi, ya sanar da su wani abu na littafinsa da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, da cewa su yi wa mutane bayanin abin da yake cikinsa. Mun san cewa a irin wannan yanayi lokaci ne da mutane iri-iri sukan bayyana a daidai wannan lokaci. Wasu su fito da niyyar gyara, wasu su fito da niyyar barna, wasu su fito da kyakkyawar niyya, wasu su zo da mummunan niyya. Babban abin da muke jan hankali a kansa shine kowa ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ke ransa. Allah ya san abin da ke cikin ransa, saboda haka ya kiyaye Allah. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ku sani Allah ya san abin da kuka ɓoye a ranku, don haka ku kiyaye shi. Mu sa tsoron Allah subhanahu wataala a cikin zuciya, kuma kada mu yi wa Allah subhanahu wataala butulci cikin ni'imomin da ya mana. Idan muka ce za mu yi wa Allah subhanahu wataala butulci, to Ubangiji subhanahu wataala mai kamu ne, kuma kamunsa ba ya da daɗi. Kamun Ubangiji subhanahu wataala, inna akhdahu alimun shadid. Kamunsa mai tsadadi ne, mai tsanani. Babbar ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi wa ɗan adam bayan ni'imar imani da yake sanya masa a ransa, a zuciyarsa, ta ce ni'imar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani abin da mutum zai yi, idan aka ce babu zaman lafiya, ba zai yiwu ba. Hatta shi kansa addinin, bautar Allah ba za ta samu ba idan babu zaman lafiya. Sai da zaman lafiya ne mutane za su iya bauta wa Allah yadda ya kamata. Amma in ana cikin halin tsoro da fargaba da ɗarɗar, to bautar Allah sai kaga cewa da yawa daga cikin abubuwan da Allah yake neman ɗan adam ya yi ba zai iya yi ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya goranta wa wato Qurayshawa wannan ni'imar da ya musu. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Ba su ga yadda muka sanya musu harami mai aminci ba, mai kwanciyar hankali, a yayin da ake ta wabce mutane, ana ta cin su da yaƙi a daura da su. Saboda ni'imar al'amnu babbar ni'ima ce ga ɗan adam. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Ƙuraishawa cewa ya musu wannan ni'ima, don haka su bauta masa, kar su ce za su yi masa butulci. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Su bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwar da suke fama da ita, ya kuma ba su kwanciyar hankali daga tsoron da yake addaba su. Annabi Ibrahim alayhi salam ya roki Allah subhanahu wataala ya sanya garin Makka ya zama amintaccen gari.
Kafin ma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi, shi da 'ya'yansa daga shirka. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Lokacin da Annabi Ibrahim yake roƙon Allah ya sanya wannan gari ya zama gari ne amintacce, ya kuma nisantar da shi da 'ya'yansa kasu bauta wa gumaka. Saboda haka ni'imar amnu ba ƙaramar ni'ima ba ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadafiriha. Wanda duk yawa yi gari a cikin iyalinsa, a cikin jama'arsa, yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, yawayi gari da lafiyarsa ba cikin rashin lafiya da cututtuka ba, sannan yana da abincin da zai ci a ranar. Annabi ya ce to kamar an tattara masa duniya ne gaba ɗaya. Saboda haka ni'imar amnu ni'ima ne babba, don haka mu guji wasa da wannan ni'ima. Su haka muke kira ga 'yan siyasa su guji amfani da wannan damar wajen sanya matasa su riƙa tayar da hankali, a riƙa sare-sare, a riƙa kashe-kashe, a riƙa ƙone-ƙone, a riƙa lalata dukiyar mutane, a hana mutane sakat saboda biyan buƙatarsu. Mu sani cewa duk wani wanda ya taimaka wajen ɗigar jinin wani mumini, wani musulmi, ko da ba shi ne ya yi abin da hannunsa ba, amma ya zama da taimakonsa da zigarsa, to da shi da wanda ya duɗe suke a wurin Allah. Duk irin abin da Allah zai kama wancan da shi, shi ma sai ya kama shi da shi. Mu a shari'ar musulunci babu bambanci tsakanin wanda ya ba da taimako aka yi laifi da wanda ya aikata laifin da hannunsa. Duk tarayya suke a cikin laifi. Ba kamar yadda dokar ɗan adam ake bambanci tsakanin almubashir da ghairul mubashir ba. A musulunci waɗanda wanda ya zo ya kawo makami ko ya ba ya ziga wani ya ce ya je ya yi kisa, ko ya ɗora shi akan hanyar zai kisa, ya je ya yi kisan, to tare suka yi. Saboda haka 'yan siyasa su sani cewa duk wanda za sanda za su zaga matasa saboda biyan buƙatarsu a je a tashin hankali, to duk abin da ya faru suna da kamasho, da su za a raba laifin. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu dhalika min awzarihim shay'a. Wanda duk ya sunnanta mummunar sunna, to yana da laifin wannan kuma da laifin wanda ya aiki da abin da ya sunnanta, ba kuma tare da ya rage laifin waɗancan ba, yayin da shi za a ba shi cikakken laifi. Saboda haka a guje ma wannan, mu sani cewa jinin ɗan adam wato ba ƙaramin alfarma ba yake da shi a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hudubarsa ta ƙarshe yana cewa inna amwalakum inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Annabi yana gaya wa sahabbansa cewa jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a kanku, kamar yadda wannan gari yake da alfarma a cikin wannan wata, a cikin wannan yini. Saboda haramun ne ka taɓa dukiyar wani ko ka taɓa lafiyar wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yake cikin Sahih Bukhari, cewa man istata'a an la yuhala bainahu wa bainal jannati bi mil'i kaffin min damin ahraqahu bighairi haqqin falyaf'al. Wanda duk zai iya ya ga cewa bai sanya wani ba a sanya wani shamaki tsakaninsa da shiga aljanna ba ta hanyar zubar wato cikin hannu guda ɗaya na jini, To ya aikata haka, ma'ana cikin hannu, wato da jinin wani zai zuba cikin hannu, to zai hana mutum shiga aljanna. Annabi yana cewa la yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Mutum ba zai gushe ba yana zaune lafiya da addininsa matuƙar bai zubar da jinin da bai halatta ba. Da zarar ya zubar da jinin da bai halatta ba, to babu shakka wanda ya jawo wa kansa wata uquba ce mai tsanani da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Baya ga shirka da kafirci da sihiri, babu wani abin da ya kai girman kisa na ɗan adam laifi a gurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi ijtanibu sab'al mubiqat, ce ashirku billah was-sihru wa qatlun nafs allati harrama Allah. Abu bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a guda waɗanda su ne za su ke halakar da ɗan adam, daga shirka ya ambaci sihiri, na uku su shine kashe rai. Wannan shine abu na uku, kashe rai. Wato abin da ya gabace shi kawai shine shirka da sihiri, sihiri kuma kafirci ne. Saboda daga kafirci a girman zunubi sai kisa. Saboda mutum saboda wani abu na duniya da bai kai komai ba a gurin Allah, a ce ya sai da addininsa, ya sai da duniya, ya sai da lahirarsa saboda wannan, abu shakka asara da taɓewa ta ƙare a nan. Haka muna kira ga 'yan siyasa su guji kalamai waɗanda za su tada hankali, kalamai na tada tarzoma, su guji amfani da matasa wajen lalata su da lalata musu tarbiyya da ɗora su akan mummunar hanya. Su sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye su ranar da babu wanda zai iya tsaya musu, babu kuma abin da zai amfane su, sai abin da suka aikata shine za su gani. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su. Haka kowa zai ga abin da ya aikata. Sannan a guji yawo da makamai tsirara, wanda an san cewa musulunci ya hana wannan, saboda duk abin da zai kai ga tashin wa mutane hankali, ana yawo da makami, ana nuna wa mutane adda da barandami da goruna, wannan shi kansa laifi ne a musulunci ba ƙarami ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana musulmi ya nuna ɗan uwansa musulmi da makami, ko da bai ko da wasa. Malamai suka ce ko da wasa. La yushir ahadukum ila akhihi bis-silah, kada ɗayan ku ya nuna ɗan uwansa musulmi, ɗan uwansa ya nuna shi da makami, ya nuna shi da makami. Nabi ya ce saboda bai sani ba, a cikin irin haka shaidan yana iya tankwabar hannunsa ya sa shi ya fada cikin wani rami na wutar jahannama. Shi fa innahu la yadri la'alla shaytan yanzi'u fi yadihi fa yaqa'u fi hufratin min an-nar. Bai sani ba, ashe kaga taɓa lafiyar musulmi jefa kai ne cikin ramin wuta, inda za ka yi amfani da makamanka ka jima wani ɗan uwanka rauni, to ka yarda ka jefa kanka ne cikin wuta, cikin ramin wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ruwayar Muslim ce man ashara ila akhihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada'u. Wanda duk zai ɗau ƙarfe, makami na ƙarfe, ya riƙa nuna ɗan uwansa, yana nuna ɗan uwansa da makamin ƙarfe, annabi ya ce mala'iku ba za su gushe suna la'antarsa ba. Ya ce wa in kana akhahu min abihi wa ummihi, ko da wanda yake nuna wa makamin uwa ɗaya uba ɗaya suka haɗa. Malamai suka ce wannan gabar tana nuna cewa yana nuna shi ne ta hanyar wasa, domin mutum zai ɗau makami ya nuna wa ɗan uwansa shaƙiƙi ta hanyar kisa ba. Zaka wa in kana akahu min abihi wa ummihi, yana nuna ko da ta hanyar wasa ne, Bare kuma a ce da gangan ya yi haka ne don ya razana shi, don ya tsorata shi, watakila ma don ya masa ta'addanci. Na bai ce to mala'iku za su yi ta la'antar wannan mutum. Malamai suka ce ba wai ƙarfe kaɗai ba, ko sanda ce, duk wani abin da za ka iya riƙewa wani ya tsorata saboda ya ganka da shi, to ka shiga cikin la'antar mala'iku. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wani musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwansa. Annabi ya ce man hamala alaina silah falaysa minna, da duk zai ɗau makami ya ɗaga mana makami, Annabi ya ce to baya cikin mu. Haka musulunci ya tsawatar akan irin wannan. Haka abu ne wanda yake haramun a ce an bari ana yawo da makamai, kuma ya zama na waɗanda su suke neman mulkin jama'a, suke so su shugabanci al'umma, kuma su ne ta hanyar haka suke so su samu mulkin, ta hanyar jefa al'umma cikin barna. Sannan abu na gaba, mun sani cewa shi mulki ɗin nan nauyi ne, ba wani matsayi ne da mutum zai ce ko ya taka wani mataki a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala na daraja ko na ɗaukaka ba, a'a, wani nauyi ne ya ɗaukar wa kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi amana, ya ce kuma wannan shugabanci zai zama nadama ne da taɓewa da wulaƙanta ranar gobe kiyama, sai ga wanda ya riƙe shi da haƙƙinsa ya sauke abin da yake kansa. Don haka idan aka fita, kowa ya je ya zaɓi wanda shi yake ganin tsakaninsa da Allah in an titsiye shi zai faɗi dalilin da ya sa ya zaɓe shi. A da can shugabanci ahlul alhalli wal aqd su ne manyan gari, malamai da dattawan gari, su suke haɗuwa a ga cewa waye waye ya kamata a ɗauka a bashi amana. To amma daga baya da Bature ya zo canza wa mutane tsari, aka ce a'a, maimakon malamai da dattawa da masu hankali, kowa da kowa ma ya zo kawai an bashi damar ya zaɓa. To kaga anan masu hankali dole ne su yi aiki da hankalinsu su ga cewa wa ya kamata. Duk wani wanda ya zo ce shi gashi a zaɓe shi, yawanci duk mutane sun san su, ko sun san su a da ko kuma a yanzu sun ji labarinsu. Saboda haka kaga ya rage wa mutane su zaɓa. So kai yanzu kai ne mas'ul. Da can an danganta abin ga malamai, ga waye ga waye, su za su zaɓa. To yanzu an ce kai ne za ka zaɓa. Saboda haka malamai ba ruwanmu, ka je abin da ka zaɓuwa, to an ƙwace daga hannun malamai. Saboda haka mu dai sai dai mu gaya maka abin da ya kamata ka yi. Kai kuma balil insanu ala nafsihi basira. Duk ɗan adam Allah ya bashi basira, ya bashi hankali. Saboda haka kai ka je yadda duk abin da kai Allah zai tambaya. Yanzu zo a ce maka wane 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 wane, kuma abu ya zo faru, ka je gaban Allah ka ce ai malam ne, malam wane ne ya sa ni, to ba ruwana. Idan na gaya maka basirar da Allah ya baka, idan kowa a buɗe yake, kuma zaɓen nan duk dan duniya ake yin shi. Ba wanda za ka zaɓa don ya yi maka fatawa ko ya gaya maka ya ake sallah ko azumi ko zakka, bare a ce malam kai ka san wa yake da ilimi. Wani abu ne na duniya, ka samu abinci, ka samu abin sha, ka samu zaman lafiya, ka samu kaza, ka samu kaza. To kowa ya san waɗannan abubuwan, kowa yana nema. Saboda haka ba sai an zo an ce maka a'a wane da wane da wane su za ka zaɓa ba. Haka kai ya rage ga naka, ka je ka zaɓa, kuma can ka haɗu da Allah kai ka san me za ka gaya masa.
Sannan mu sani babu abin da yake bawa mutane zaman lafiya irin gaskiya. Idan aka ce an gama zaɓe, to a tsaya a yi gaskiya, a yi lissafin ƙuri'un nan da gaske. Wanda aka ce ya fi kowa ƙuri'a, tunda an ce ko da ɗaya ka fi mutum ƙuri'a ka bashi, to a bashi. Wannan shi zai samar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Mu dai fatanmu shine a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Muna kira ga 'yan uwa a yawaita addu'a a irin wannan yanayi, yana buƙatar addu'a. Allah subhanahu wataala ya kaɗe mana duk wasu fitintunu, duk wasu shaidanu na sama da ƙasa. Ubangiji subhanahu wataala ya mana maganinsu. Ubangiji subhanahu wataala ya mana luɗufi, ya fitar da mu daga tsakankaninsu. Wannan ita ce abin da ya kamata mu mu yawaita yi tsakanin yau da zuwa gobe zuwa jibi, har Allah ya sa a yi zaɓen gaba ɗaya a gama lafiya. Su kuma waɗanda Allah ya ba su, su sani cewa amana ce ta hau kansu. Sannan waɗanda suka rasa, kas su ji wani abu, su sani Ubangiji subhanahu wataala shi ke ba da mulki. Duk wayanka, duk fafutukarka, duk dabararka, duk ƙoƙarinka, in Allah bai so, bai ga damar baka ba, ba zai baka ba. Allah cewa wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Sannan Allah ya ba mutum mulki ba shi yake nuna ya fi kowa a gurin Allah ba, ba shi yake nuna zaɓaɓɓe ne a gurin Ubangiji ba. Allah na iya barin ka kai mutumin kirki, ya ba mu wanda ba na kirkin ba. Haka ya ga dama, saboda mulkin ba wani abu ne shi a wajensa. Saboda haka inda a ce mulkin nan wani abu ne a gurinsa, da ba zai ba irin su Fir'auna ba. Amma gashi Allah ya ba wa Fir'auna mulki, ya yi tsiyatakunsa har lokacin da Allah subhanahu wataala ya ga damar damƙarsa ya kuma halaka shi. Saboda haka shi mulki, bayar da shi da karɓarsa, wannan duk daga Allah ne. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha. Shi yake bayarwa, shi yake fizgewa. Haka wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mulkin a hannunsa, ya san cewa an ɗora masa wani nauyi da kuma Allah subhanahu wataala zai tambaye shi akan wannan. Wanda kuma ya rasa, kada ya ji cewa kamar Ubangiji baya son shi ne shi yasa bai bashi ba. Wataƙila Allah ya yi masa haka ne don ya kuɓutar da shi daga wata hallaka da ya bashi mulkin zai faɗa cikinta. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya ba mu shugabanni na ƙwarai waɗanda za su tausaya wa al'umma, waɗanda za su yi tsoron Allah cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ba su shugabancinsu, waɗanda za su so mu so su, ba waɗanda za su la'ance mu mu la'ance su. Allah ya sa a dace.